من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 21 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Al-Isra. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 293, a kuma ƙarshen ita Suratul Isra'i ɗin, faɗansa maɗaukakin sarki: wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Wanda ayi bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratul Kahfi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ina.
سورة الكهف مكية وهي 105 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Kuma
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Cewa
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Kadiba. Allah ya bada lada. In uwa, wannan sura sunanta Suratul Kahf. Ita ce sura ta 18 daga Fatiha, tana da ayoyi 105 har zuwa 110. Sannan sura ce wacce take 'yar Makka. Da mu manta ba, a jiya na ɗan tunatar da mu kan ababen da ita surar take ƙunshe da shi na wasu gigga-giggan ƙisoshi guda nawa?
Guda biyar ko shida? Guda huɗu to na'am. Na'am. Guda huɗu ko? Na'am. Kissa ta farko ita ce kissatu Annabi Musa. Na'am. Ashabul Kahfi. Na'am. Kissa ta biyu ita ce kissa Zulqarnain ko? Na'am. Ma'ana abokan nan na juna guda biyu. Kissa ta biyu kenan. Kissa ta uku ita ce ta Zulqarnainin, ta Annabi Musa da bawan Allah nan da ya je neman ilimi wajensa. Sai kissa ta huɗu ta ƙarshe wadda aka rufe kissoshin da ita, ita ce su kissar Dhulqarnaini. Ya Rab, Allah ya masa addu'a. Wannan su ne kissoshin da za mu shirya sauraron su dalla-dalla a cikin wannan sura ta Al-Kahf. Kowace kissa guda ɗaya da ka gani wata duniya ce mai zaman kanta, wani zance ne mai zaman kansa, wani wa'azi ne mai zaman kansa, amma Allah ta'ala ya haɗe waɗannan ƙisoshi guda huɗu a cikin sura ɗaya, Suratul Kahf. Lalle akwai abin da Allah yake nufi. Fata waɗannan ƙisoshi Allah ta'ala ka ba mu ikon ɗaukan wa'azojin da ke ciki, abubuwan da ake buƙatar mu fahimta mu gane, Allah ka sa mu gane. Idan mun fahimta mun gane, Allah ka ba mu ikon yin aiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahma da jin ƙai zan fara wannan sura ta Al-Kahfi. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Allah ta'ala ce alhamdulillah, dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Har kullum idan ka ce alhamdu, to tana nufin godiya, godiyar ta bai ɗaya. Kuma irin wannan kalma ta alhamdu ana yin ta ne ga wanda yake shi kaɗai buwaye gagaro, shine Allahu. Ana amfani da ita kalma ta alhamdu akan abu mai daɗi ko marar daɗi. Ka gane ai, matarka ta samu ƙaruwa, an haihu gidanka, ya masha Allah, ashe an sauka, an sauka, masha Allah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ba haka ba? Matarka ta mutu, a ashe rasuwa aka, wallahi rasuwa aka, to ya masha Allah, haƙuri, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka gane ai, samu alhamdulillah, rashi alhamdulillah. To wannan kalma Allah kaɗai ya cancanta a jingina ma ita. Alhamdulillah, dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata lillahi ga Allah. Saɓanin ashukuru, ita ashukuru kalma ce wacce ake amfani da ita kan abin da yake na daɗi, abin da ya maka daɗi sai ka ce shukuran lak. Ka gane ai, shakartu shukuran kenan. Amma alhamdu ko da daɗi ko ba daɗi haka ake furtawa. Godiya ta tabbata ga Allah. Wanne? Allazi anzala ala abdihi alkitab, wannan da ya saukar da littafi mabawansa. Littafin nan ko ka yarda ko baka yarda ba, shi ɗin daidai guda ɗayan nan wanda ka sani, shi ɗin dai ne ƙur'anin nan dai, shi ne Allah ta'ala ya saukarwa abdihi, bawansa. Wane ne wannan bawan nasa? Shine annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala yakan yi wasu maganganu tare da manzansa, sai ya cire sunansa, ya cire sifarsa ta annabta ko manzantaka, sai ya sa masa sifa irin ta bawa. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Wane ne Abdullahi nan? Annabi Muhammad ne. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira.
Wannan duka karramawa ce, girmamawa ce, mutuntawa ne tsakanin Allah da manzansa. A gwada maka cewa manzan Allah bawan Allah ne kuma ya yi da ya zama haka. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya saukar ma bawansa da littafi mai suna Alƙur'ani, walam yaj'al lahu iwaja. Samsam Allah ta'ala bai taɓa sa ma Ƙur'ani karkata ba. In dai Alƙur'ani ne, to littafi ne wanda yake ɗoɗar har aljanna. In dai ka riƙe shi ka takam, ka yi imani da shi da gaske, ka kuma yi aiki irin yadda ya kamata, to la shakka makomarka aljanna ce. Qayyiman, littafi ne wanda yake tsaye cib da cib akan horo bisa adalci. Liyunzira, ya zo ne don ya gargaɗar da ba'san shadidan, wani matsanancin yaƙi ta ɓangaren milladunhu, ta ɓangaren Allah subhanahu wata'ala, ga dukkanin waɗanda suka sa tirjiya game da wannan littafi da muka ba wa bawanmu. Idan suka ce ba su yadda ba, to tabbas abin da zai faru, to za su gane kuransu. Wa yubashshirul mu'minin, kuma dan Allah ifaranta ran mu'minai. Waɗanne? Allazina ya'maluna as-salihat, waɗanda ke ƙoƙarin aikata kyawawan ayyuka. Tsuran imani babu kyakkyawan aiki baya kai bawa ga tudun mun tsira. Imani zalla a'a, illal ladhina amanu wa amilu salihati, sai dai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa. Masu irin wannan imani da kyakkyawan aiki, a masu bushara cewa anna lahum ajran hasana, suna da lada, ladan ma kyakkyawan lada Alaji, kyakkyawan sakamako shine aljanna. Makithina fihi, masu zama ne, makisu kenan, makithina fihi, suna masu zama fihi, fi zalikal ajril hasan kenan, za su zauna cikin wancan lada, kyakkyawan lada, abadan, har abada. Kuma dalili na gaba na saukar da Alƙur'ani, an saukar da Alƙur'ani ne wa yunzira, don Alƙur'ani ya gargaɗar da allazina, waɗannan da qalu, suka ce ittakhadha Allahu walada, wai Allah ya riƙi ɗa. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana, suka ce Allah na da ɗa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Me Allah zai yi da ɗa? Kai ke buƙatar ɗa, ɗan uwa. Idan ka gajiya, ya taimaka ma. Ni da kake cikin ɓacin rai, in ya ɗan dogorgoro, ya ɗan rarraho, ya zo inda kake yi mamake ka, duk zafinka da hucinka da faɗinka, dole ka sassauta, ka ɗauke shi, ka ɗan rirriga shi, sannan kuma ka koma ka ci gaba da fitina da kake yi. Ka gane ai, kai ke buƙatar ɗa, Allah baya buƙatar sa, me zai yi da shi? Malahum bihi min ilmin, a faɗa musu cewa masu ikirari da ƙudurin cewa Allah na da ɗa ba su da wani cikakken ilimi game da maganar da suke faɗa wa lali a ba'im, haka iyayensu ma ba su da cikakken ilimi game da wannan lamarin. Magana ce da suke faɗa wacce ta fi ƙarfin bakinsu. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalmar da take fita daga bakunansu, Allah ta'ala ya ce ta girmama. A ce Allah na da ɗa, me zai yi da ɗa? In yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa game da Allah ba face abin da yake ƙarya. Wanda duk ya ce Allah na da ɗa, Allah ya ce a faɗa masa ƙarya yake. Kenan ba ni na ce ƙarya kake ba, Allah ne ya ce wanda ya ce Allah na da ɗa ƙarya yake. Shi wanda ka ce na da abin shi ne ya ce ba shi da. To ka zo ka zauna lafiya. To me Allah zai daɗa? Kai in tambaye ka, me zai daɗa? Me amfanin ɗa a wajen Allah? Kai ke buƙatuwa zuwa ga ɗa. Me zai daɗa Allah? Me zai yi da shi? Shi fa Allah kai Allah ne kaji. Shi babu sama tare da shi ko ƙasa, babu hagu da dama, ma'ana bai da asalin da zaka ce ga asalinsa, sannan babu wani reshe da ya sani a ƙasa, ya saki a ƙasa, ballantana ce ga reshen Allah. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ta gefe da gefe ba shi da kini.
Ba shi da tamka, ba shi da sa'a, ba ya da abokin haɗi. Wato ko ka ƙyale Allah kaji. Allah Allah ne. Wanda duk bai gane Allah ba shi yake ganin cewa Allah shi ɗin wai yana buƙatuwa zuwa ga ɗa. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Abin da Allah ya faɗa ma kenan. Wacan sura ta baya haka ta ƙare. Ce ne da su godiya ta tabbata ga Allah wannan da bai riƙi ɗa ba, bai shi da ɗa. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, baya da abokin tare a mulkinsa. Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, ba shi da majibincin lamarin da zai taimaka masa wajen ya gajiya kan wani abu a ci gashi Allah na buƙatar tallafi. Kai, wa kabbirhu takbira, girmama Allah girmamawa. Kenan wanda duk ya ce Allah na da ɗa ya kaskanta Allah ne. Domin samun ɗa, mallakar ɗa ga mutum kaskanci ne a wajensa ai. Domin duk yadda za a yi, in kana so ka samu nasara a kansa, to ka taɓa ɗan. Mun fahimci abin? Idan kana so ka ci nasara kan mutum ko ma waye, taɓa ɗan shi. Idan ka taɓa ɗan, to ka riga ka gama cin galaba kansa. Duk abin da kawa ɗan wa kawa shi kamawa. Yanzu wani harka ta zamani ba haka ake yi ba? In ka ga an ɗauka, ba ɗan wani ake ɗauka ba, ko uban wani ko uwar wani. Ka gane ai? Jiyawa aka ɗauka, ba uwar wani aka ɗauka ba? Kuma wani nan din Najeriya ba wanda bai san shi ba. Eh, Najeriya kwata ba wanda bai san wannan ɗin ba da aka ɗauki uwarsa jiya. Wannan shi ke gwada maka cewa matsalar nan da kake gani ta wuce duk tunanin mai tunani. Ta wuce mene? Duk tunanin mai tunani. Allah ya sa mata mafita. Ai ba abin daɗi ba ne. Matsala ce wacce za ta iya faruwa da kowa. Babu wani abin murna a nan ciki, sai dai ka jajanta wanda baka tsammani wani abin zai iya faruwa da shi. Muna fata Allah ta'ala ka yanke mana wannan matsala, ka yayi mana wannan matsala, ka kawo mana ƙarshenta. An wayi gari yanzu akwai yankunan da ba a sallar isha'i a masallaci, ba a ta asuba, magarba ma a tsaitsaye ake yin ta. Wani ma gida zai je magarba sai isha'in sai asubansa. In ka ga an buɗe masallaci sai ƙarfe 12 da wani abu ko ƙarfe 1 da wani abu, saboda halin da ake ciki. Allah ta'ala ka sassauta mana. Shi Allah bai da wanda za ka taɓa a ce wai ka illata shi. Kai kuma waɗannan ɓangarorin duka, duk wanda aka taɓa an maka me? An maka illa. To Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da jika, Allah ba shi da mata, ba shi da uba, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Allah ka ƙara mana imani akan haka, ka ƙara tabbatar da mu akan haka. ‘Yan uwanmu na zaman ƙasa Kiristoci, Allah ka fahimtar da su su gane haɗarin da ke cikin jingina maka ɗa. Allah ka fahimtar da su su gane cewa baka da ɗa, baka haifa ba, ba haife ka ba. Sai Allah ta'ala ya ce mene gaba? Allah rahama, fala'allaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Na'am.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
Na'am.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Me ya faru?
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصي لما لبثوا أمدا.
Amada. Allah ya ba da lada. Allah ta'ala ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka, yanzu kai ya nabi Allah, bakhi'un nafsaka, zaka halakar da kanka, ala atharihim, akan gurabun waɗannan masu cewa Allah na da ɗa, dan abin da suke faɗa sai bakanta ma rai, ka je ka haɗe zuciya ka mutu haka kawai. In lam yu'minu bi hadha alhadisi, dan ba su yi imani da wannan hadisin ba, asafan, saboda tsabar bakin ciki sai ka je ka kashe kanka. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Wani hadisin kenan? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatacce daga wajen Allah, shine alqur'ani. Afa bi hadha alhadisi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Yanzu da wannan qur'anin kuke mudahana ku? Qur'anin shine hadisin da ake magana fa. Ai ga hadisin wani, ga hadisin wani, ga hadisin wani, sai Allah ya ce kai, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya. Allah shine wanda ya sauka da mafi kyawun hadisi. Duk wani hadisi kyawun sa bai kai na Allah ba. Allahumma amin. Wannan hadisin shine kat, daga shi an ƙare alaji. Kitaban, matsayin sa na littafi ne, mutashabihan, mai kama da juna, ka ga nan na taimaka mana, nan na taimaka mana. Idan kana karatu cikin nan sai ka manta ka fada can. Kai ka sani ai, musamman cikin lamarin kissar Annabi Musa, yanzu yanzu ka saki layi alaji, kana can ka fada can, ba ko wahala. To Qur'ani kenan, shine hadithul lahi. Sai Allah ke ga maka fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Da wani zance ne bayan zancen Allah da ayoyinsa mutane za su imani? Fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Da wani zance ne bayan shi shiwa mutane za su imani? Inji Allah fa, inji Allah fa. Ai ku da ƙwace sai Qur'ani ba su da wata hujja sai fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Yanzu kai wannan kare na kenan, ka tabbatar da gidadancinka da jahilcinka ya tabbata. Don Allah fassara man me ma'anar fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minu, me ma'anarsa? Kawai zaka ce da wani zance ne, da wani hadisi ne bayan shi shiwa shi alqur'ani za su imani, shine maganan fa. Akwai wata ma'ana da ta wuce wannan ne? Allahumma amin ya rabbal alamin. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث الصفا. Kai ta magana kana manzo, kana ƙarya, kana shari, kana ƙarya, kana yarfa cewa mana ƙaryata hadisi, kai baka ƙaryata ba. Tsakaninka da Allah ba ƙaryata ba. Duka kai daidai da shi. Ina ce akwai wanda kai da shi, akwai wanda baka da shi ba. Ba haka ba? Da wanda ya sha kirar ɗin giya, da wanda ya sha kwalbar giya, da wanda ya sha kofin giya, da wanda ya sha kwankwalatan giya, duk sun sha me? Sun sha giya alaji. Da wanda ya karyata ɗaya, da wanda ya karyata biyu, da wanda ya karyata 10, da wanda ya karyata duka, duk sun karyata. Ba wanda bai karyata ba alaji. To amma ka taba ganin wanda ya karyata aya ɗaya a Qur'ani? To ai akwai ingantattu, to mun ce maka ba ingantacce ne. Mu fa inda matsalar mu take, rashin adalcin ku yasa kuke samun matsala da mu. In fa ka zo ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne, sai mu ce maka haka ne. Manzo Allah ya ce a riƙa istighfari. Ko ni ma nukan yi istighfari a duk rana sau nawa?
Su 100 ko sama da 100. To me matsalar wannan? A ziyarci mara lafiya, me matsalar wannan? A taimaka ma mabukaci, a taimaka ma maraya, a yi kaza da kaza, ana wa kafin latimi ka hataini. Ce ni da mai kula da maraya ka hataini, za mu shiga aljanna ni da mai kula da maraya kamar wannan yatsan da wannan yatsan. To me damu wannan? Amma kwatsam ka ce ana kwana 3 ba a ɗora girki a gidan manzan Allah ba, sai mu ce a'a, ba dai manzan Allah ba, ba manzan Allah ba, ba shi ba ne. Yana shiga gidan wata mata ya kwanta kanta ta masa abin nan, sai mu ce ba shi ba ne. Kai ma ka san abin da muke nufi, kawai rashin adalci ne irin naka yasa kake mana abin da kake mana, amma mun gane. Je ka yi abin da ka fahimta, ka ƙyale mai abin da muka fahimta. Ina ji ina gani babu wani abin da zai zo ya ci karo da Qur'ani in ɗauke shi in aje Qur'ani, babu shi wallahi. Ku kun san matsalolin ai, kun san inda aka samu saɓanin, kun san babu ku sani ba. Amma dukkanin ayyukan alkhairi aka ce wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kaza ko ya ce ai kaza, to me matsala ciki? Me damuwa? Amma abin da hankali ma ba zai ɗauka ba a ce ai manzo yayi fitsarin tsaye. Hawa malam, Allah ka sama mana mafita. Fitsarin tsaye fa, in fa aka ce magana, in aka yi magana fitsarin tsaye, in uwa mu kula da kyau, ana magana a maida abin ɗabi'a, ya zama cewa ba in kawai abin yi ne gaban jama'a za ka fito ka yi. A manzo Allah ba aikinsa ba ne. Amma akwai lalura alaji, akwai inda za ka je kai kanka an ce ka tsuguna kai baka iya tsugunawa, ba ta ma tsugunuwa alaji, ne ma kake ka ɗan sami za ka tsarta shi kawai alaji, daga tsaye ka tsarta shi ka wuce. Ba wannan magana ake magana ba alaji, ba ita ake magana ba. Ko kana waɗannan duk akwai 'yan abubuwa wurare daban-daban waɗanda ba su ake magana ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙimarsa da darajarsa da matsayinsa ya fi ƙarfin a ci ya zo bainar jama'a yana wannan. Ya wuce nan wallahi, matsayinsa ya wuce. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da karama da wasila a gidan aljanna. Ya Ubangiji ta Allah ka ƙara mana ƙaunarsa, ka kashe mu akan ƙaunarsa, ka tashe mu a tare da shi, ka kai mu gida ɗaya gidan aljanna. A ba mu dama mu riƙa ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dare da rana, safiya da yammaci. In ka ce ba ma san sa, to wani labarin ka ne, ka gane ai, ba naka ba ne kai kaɗai, hada ni. In ka isa ka ture ni da gare shi, labari ne shi kuma labari ko dai ya zama gaskiya ko kuma ya zama mene, ya zama ƙarya. To zuƙi ta malla ta yi yawa. Mu dai sai dai a kashe tsohuwa akan mene, akan daudawarta. Muna nan kan alƙur'ani na muna faɗa ma duniya, kuma duniya ma ta sani. Ba abin da zan iya ɓoyewa, ba abin da zan iya ɓoyewa. Wannan masallacin kowa ya san wani masallaci ne, masallacin waɗanda suka imani da ƙur'ani kaɗai ne. Wanda duk kaga ya zo masallacin nan, wallahi tallahi billahi azim ya zo ne don ƙur'ani. In bai cin ƙur'ani ba abin da zai kawo shi nan, dan ya san in ya zo me ake yi? Ƙur'ani ake yi. To Allah ya kashe ma kan ƙur'ani. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Allah ta'ala ce mu din mu ne muka sanya dukkanin abin da ke kan ƙasan nan ya zamto zinatan, ƙawa ne, Ado ne, kwalliya ne, laha ma ita ƙasan. Kai kanka mutum ado ne, kwalliya ne akan ƙasa. To amma kuma wani lokaci mabarnaci ne kai akan ta. Inda baka sai ka ga wurin na rayuwa yana kyau alaji, al'amura suna tafiya daidai, amma da ka zo sai ka hautsina komai, ka rikita komai, ka dagula komai. ‘Yan dabbobin da ke wurin suna rayuwa duk su gudu, ‘yan itatuwan da ke wurin duk ka sare ka kawar, ka cire na asali wanda kake ba ruwa, ka zo ka aje na roba. Ba haka ba, mutum ya kawo fulawa ta roba ya aje, wai yana kallon girin, wai yana maganin. Allah sauwaka. Malam, ba ka gane gidadanci irin na mutum sai idan ya zo yana saran bishiya, ya sare bishiya, ya sare bishiya, in ya tashi huta kuma ƙarƙashin ino ta zai zauna ya huta. Ka gane ai, ƙarƙashin ino ta zai zauna ya mene? Ya huta. Idan yana tsoron kar ta illata shi, sai ya koma gefe, sai ya samu umbrella ya ɗaga. Me yake nema nan kuma? Yake sarewa? Wannan inuwar da yake sarewa ta fi dubun waccan da yake makansa. Ɗan adam kenan. Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, dukkan abin da ke ban ƙasan Allah ce ado ne, kwalliya ne, ƙawa ne ma ita ƙasan. Da su macizai da su kunamu da su mai, duk kwalliyar ƙasa ne, adon ƙasa ne a daji. Mun yi haka ne linabluwahum, dan mu jaraba bayi, ayyuhum ahsanu amala, wane ne zai fi kyautata aikinsa. Amma dai ku sani, komai daren dadewa, wa inna, lalle mu din laja'iluna ma alaiha, sai mun sanya abin da ke ban ƙasan nan, sai mun mayar da shi sa'idan, ya zama fako juruzan wanda babu komai a wurin. Kaga kalmar juruz ai, awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil juruzi. Ka gane ai, in ka cire wancan juruzin, ka cire wannan juruza ɗin nan, sai wani shikenan. Eh mana, can Allah ce mutane ba sa yin duba ne cewa anna, mu ne, nasuqul ma'a, muke raka ruwa, muke kora ruwa, ilal ardil juruz, zuwa ƙasar da ta bushe ta ƙeƙashe ba komai. Da an je sai ruwan ya sauka, sai kaga al'amura sun faɗaɗa irin yadda ake buƙata. To wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Allah ce lalle mu ɗin nan za mu sanya dukkanin abin da ke ban ƙasar nan sai ya kasance faƙo, babu komai a wurin. In ba Allah ba, wa ke irin wannan aiki alaji? Duk kyawun duniya in ne tashi tada ta, zai tashe ta ne ba tare da kallon me zai faru ba. Am hasibta, shin wai yanzu kai kayi tunanin anna ashabal kahfi, kaji mabudin kissa din, cewa ma'abota kogon nan, warraqimi, da adadin numbers nasu, kanu min ayatina ajaban, kana tunanin su kaɗai ne abun mamaki daga cikin ayoyin? Bal su ɗin ayatun ne min ayatina, abun kula ne daga cikin ababen kula waɗanda muka faras. Ashe waɗannan bayi na musamman, Ashabul Kahfi, da Allah ta'ala ke ba mu labarinsu, ma'ana suna daga cikin wasu ababe na ban ta'ajibi da ban mamaki. A ce yau mutum ya kwanta daga kwanciyar bacci ya shekara 309, shekara 309, in ba Allah ba ya sai wannan aiki. A cikin shekara 300 nawa ke ba su abinci? Wannan shi ke tabbatar maka cewa shi fa abinci da abin sha, duka waɗannan ababen sinadari ne, amma haƙiƙanin kawar da ƙishin ruwa da ƙwadda ɗan adam sai Allah. Ga waɗannan shekara 309 ba mai ba su ci ko sha, amma kuma suna da rayuwa, rayuwa haƙiƙanin rayuwa. Allah ka iya mana da iyawarka. Yau wace rana? Juma'a ko? Su Alaji ainihin Nura mai katako sun shigo can, ga Alhaji Murtala na ga ya cire malum malam, a riƙa sa malum malam ɗin ko ta fama da ita. Ka san ko dan malum malam ɗin ya gani ya ce to bari a ƙara.
Irin wannan ranar ta Juma'a rana ce wadda alkawarinmu na nan tare insha Allahu ta'ala. Kuma ina ƙara jaddada muku wannan aiki na alkhairi ne muke ƙara haska muku. Idan kun aikata za ku ga fa'idar ranar gobe kiyama. Muna ganin haske, muna ganin fa'ida, muna ganin ci gaba. Har kullum ba ma taɓa ganin ci ba akan wannan tafiya ɗin. To ba za mu daina ba insha Allahu ta'ala. Da sannu in Allah ya so ya yarda, dukkanin ababen da suke ba mu tsoro sai sun zo sun daina firgita mu da izinin Allah. In dai kun daure, kun jure, kun ci gaba da ba da haƙƙin na Allahu irin yadda ya dace, kamar yadda aka yi alƙawari daga ₦1 zuwa illa ma sha Allahu. Ba ₦1 ba, ₦100 ba ₦1 yanzu. Babu ₦1, domin mu Najeriya muna da arziki, mun fi ƙarfin kashe ƙwandala alaji, mun wuce nan. Amma ka je Saudiya ka ga ƙwandala, ka je America ka ga ƙwandala, kai duk ƙasashen duniya da ka sani in ka je suna amfani da coins. Najeriya ce kaɗai. Kai ɗan Najeriya malam ka ƙyale shi kaje. Kai wani mutum ne special a duniya, ba a taɓa mutum irin ɗan Najeriya ba, wallahi ba a taɓa yi ba. Kuma wai dole ma an zama da shugabannin da talakawan duk mun zama ɗaya. Yanzu babu wani shugaba ɗaya mai hankali da zai dawo da coin ɗin ne ya ci a cigaba da amfani da shi. Eh, sai an yi hayaniya. Tun an dawo da coin ɗin, me za ka ba da baka na kwandala? Ita ce damuwa. Me za ka ba da baka ₦1? Akwai abin ₦1 yanzu a Najeriya? Babu abin ₦1. To ko babu abin ₦1, akwai abin da za ka sai a baka canjin ₦1 ai. In a baka canjin ₦1 ka tara, ka tara, ka haɗa, ka haɗa, za su sai maka wani abu. Kuma duka saboda babu naira ne shi yasa babu abin naira. Ina ba Najeriya ba, san ƙasar da ba a kashe coins ba alaji. Coins wannan ko ina. Eh? Su ma bankunan ba haka suke amfani da su ba hannu da hannu. Sai dai a lamba, kai ma a lamba kana amfani da shi. Ko yanzu in ka duba wayarka sai kaga an caje ka naira kaza, in ka kira naira kaza da kwabo kaza za a caje ka. Idan banki ne naira kaza da kwabo kaza. In za a maka cajin kaza a ce maka an caje ka naira 5 da kwabo kaza ko naira 7 da kwabo kaza ko naira 70 da ana amfanin. Amma me a hannu ba su amfani sai Najeriya. Allah ka sassauta mana. Allah ya ba ku ikon taimakawa tun daga naira 100 mafi karanci kenan, minimum wage. Ka gane ai? Eh, mafi karanci naira dubu, naira 100 zuwa illa masha Allah. Allah ta'ala ka hori abin da za a taimaka. Ba za mu gushe ba muna maku matashiya kan ƙoƙarin da kuke yi da kuma fa'idar abin da kuke bayarwa. Har yanzu dai rabon da mu tada inji mai tintin tintin tin, ba tun kafin azumi, tun cikin azumi. Rabon da a ce mun je mun siyo gas, ga gas an siyo wai za a tada inji tun mene? Tun azumi. A zo ana cikin karatu tun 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 ya ƙasa, a ce babu me, ba mai, tun cikin azumi. A zo za a fara karatun, a zo a tada ya ƙi tashi, a yi ayi ya ƙi tashi, wata rana mai minti 15 ana yi cikin duhu, tun mene? Tun cikin azumi. A gama sallah muna so mu fara karatun, injin ya ƙi tashi, muna ɗan jira ya taso ya taso, mai tada injin shi mai da kullum bai samu zuwa ba. Ka gane ai? Tun cikin azumi sai ka ga sai a gama karatun kafin a gama sallah, kafin a fara karatun an ci wasu mintota. Yaushe mu da wannan? Tun cikin azumi. To muna ce ma Allah mun gode. Wannan wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Da mun san daɗi da falale da ke cikin wannan harka ɗin, da tuni ba mu yi wasa ba. Da tun da can mun daɗe cikin system ɗin. To amma yanzu masha Allah tabarakallah. Ina gaya ma kai yanzu ka yi ƙoƙari duk hanyar da za ka bi ka sama ma kanka sauƙi. Ka bi. Duk yadda za ka daina tada inji a gidanka, billahi lazi ka yi.
Domin akwai sauƙi, inna fi zalika la sauƙi. Ina ga maka wannan, wallahi akwai sauƙi, ina ga maka wannan akwai sauƙi. Malam, ta da inji hayaniya ne, fitina ce. Inji hawa malam, ya sha maka mai, ya maka hayaki, ya ishe ka da ƙara, ya zo kuma makwauta sai ta maka Allah ya isa. Juye ya zo ma lokaci yana cikin ya ƙi tashi, ka yi zuwa duniya ne ya ƙi tashi, sai ka kira baka nake, shi ma ya ci abin da zai ci. Ana nan ana nan, wata rana injin a ce ya yi kwandam, sai ka canza wani ɓarin inji ya buga, sai ka canza ɓarin inji. Idan kai lissafin abin da za ka ƙona na shekara guda, za ka sha mamakin kuɗin. To Allah ta'ala, muna ƙara maka godiya da ka azurta mu da waɗanda suke da hangen nesa da kuma zuciyar yi, domin in banda aka yi tunani ya kamata a yi hakan, da har yanzu muna nan a hakan. Ba haka ba? Sai da aka yi tunani ai a ce to ya kamata da wannan abin da muke da ƙoƙari muka yi kaza. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Ka gane ai? Eh, wanda duk ya nuni kan aikata alkhairi kamar wanda ya aikata alkhairi ne. Sura kuma ka tambaye ni, ina da ansar da zan baka. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Domin wanda duk ya zo ya sace fankan masallaci, akwai kiflun minha alaji. Ita kanta in bata yanzu masallaci ake bi ana sace in bata din. Abu masallaci a sace in bata, abu masallaci a sace batiri. Masallacin Allah, kai in banda Allah na da haƙuri, kai ka gani yanzu zaka shigo gidana kamar sata, ina kallon kan ƙyale ka. Hawa mal, ai ba zai yi ba wallahi. Sai dai ina duba na ga kafi ƙarfi na, to sai in kuma ina Allah ya isa, shi ma sai na ihu na ga bakin yadda zan iya. Allah ka iya mana da iyawarka. Shi yasa Allah Allah ne, ka ƙyale Allah kaji. To in wa ku dage kuwa Allah, Allah shi ke da abin da zai biya ku. Kawai mu abin da muka iya shine mu tsinkayar da ku, mu faɗakar da ku, mu nusar da ku, mu ɗora ku kan saiti din. Ka gode ma Allah da za mu tsuma ka cewa kama Allah aiki. Wani kirari za a masa, a buga masa gangi, ya je yana tsuma ya ɗauko makulli ya miƙa. Wallahi malam, makullin mota, ko je na yi mafarki an bani makullin mota wallahi. Malam, kawai ne mafarki malam, wata dan ƙaririyar mota malam, fara mai nauyi. Malam, an bani makulli ne, ina ta jin daɗi, ga ta tiya leda malam. Wala kwatsa na farka ne ce an samu matsala. Allah ka mana afuwa. Eh, Allah ka sassauta mana, Allah ka sa mana mafita. Allah ta'ala ya ce iz Awal fityatu ila al-kahfi, ka tuna lokacin da alfitiyatu, matasan nan suka tattaru, ila al-kahfi, zuwa kogo. Wannan kogon alaji, har yanzu kogon na nan. In kana buƙatar tarihi ka je ka gano. Allah ya kai mu. Ai Allah na cewa siru fil ardi ko? Ka ganin in na samu dama ba inda ba zan je ba. Gawa mugun nan Fir'auna sai na je na gano ta. Ka gane ai, za mu je mu gano kabarin su Annabi Adamu, su Annabi Hudu, mu je mu gano bangon duniya. Ka gane ai, bangon duniya. To a'a, ba haka aka ce bangon duniya ne? Allah ka iya mana da iyawarka. Wannan kuma ka ake ji kamar in ka hauka yi. Ina in Awal fitiyatu, ka tun lokacin da matasan nan awa suka haɗu. Ka ji awa, ka gane ai. In kuma ka ce awa, in ka ce awa, to shi kuma kuka ne irin na kyarkeci. Awa bil ain, awa awa dhibu, ma'ana kirkecin yayi kuka. In kuma ka ce awa, ya tattaru. In Awal fityatu ila al kahfi, ka ce lokacin da matasan nan suka tattaru, kun ji matasa suka haɗu zuwa kogon nan.
Da suka haɗu ba caccaka waya suka dinga yi ba, suna dangwala waya. Ka gane ai. Faƙalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu Allah, atina min ladunka rahma, Allah ka ba mu rahama ta ɓangarenka, wa hayyi lana min amrina rashada, Allah ka sassauƙa mana, ka sauƙaƙa mana al'amarinmu ya kasance shiriya. Su shiriya suke nema, ba kai ba yanzu. Wanda kai me kake nema? Kawai ina za ka samu. Su kuma waɗannan matasan alaji masu abin hannunsu ne, babu talaka a ciki. Domin inda ka za ka gane mai abu, to sai lokacin abu ya tashi. Lokacin da suka tashi suna neman abinci, kuɗi aka fitar, ba ƙwandalaye ba, ba ƙadagage ba. Ba su ahadakum biwarriqikum hadhihi ila almadina. Kaga alama ta farko, takaddu ne, kuɗin na takadda ne alaji. Kuma in ya je ba garau garau ya samu abin da ya samu ba, a falyanzur ayyuha azka ta'ama. Da kaga mai zaɓen abinci, to me akwai ne alaji. Amma kai ba sai dai ka tara inda ka ga mashina sun taro da yawa, ka san akwai banza wurin ba. Ka gane ai, ka san duk inda ƴan acaɓa suke suna son banza alaji. Cikar ka mutu, ko gidan mai kaga ƴan acaɓa sun cika taruwa wurin, to je ka kara ka sha mai, akwai sauƙi alaji, akwai sauƙi. Eh, cikar ka mutu alaji. A'a, suka ce falyanzur ayyuha azka ta'aman, ya bincika ya ga wace ce tafi kyawun abinci, daɗin abinci alaji. A je wuri kaza restaurant, wuri kaza restaurant, ba zan kama suna kada ma wasu talla. Ka gane ai, ina ba fagen talla ba ne. Eh, domin ina kama wuri kaza, to kuma shi ke ce a ina ai malam ma ya san da wurin. Ka sani na san daɗi bakin gwargwado, duk inda ake abinci mai daɗi garin nan, wala na san shi bakin gwargwado alaji. Idan ainihin fefe su kake buƙata na kayan ciki, to akwai wuri kaza da zaka je. In kana bukatan chips, to akwai inda zaka je. Wani wuri in ka je chips ɗin su mana a bushe ne, kuma ga bala'in tsada, baka koshi. Ka gane ai. In kana buƙatar special, akwai inda zaka je. Ka zo ka gani mu tafi tare. Ka gane ai. Mu je in raka ka mu ci mu koshi a maka bil ka biya alabashi, in ka tashi gobe ka koma kai kadai. Allahumma amin ya rabbal alamin. Eh, matasa ne alaji masu abun hannunsu, amma suka zaɓi bautan Allah shi kaɗai. Suna shiga wurin fa fadarabna ala adhanihim. Ka san wurin cin abinci ko kwanan an buɗe wani wuri na nan, shi wurin ƙanshin Saudiya yake. Malam, kana shiga kawai zaka ji ƙanshin Saudiya ya dake ka. Ka gane ai. Allah ka iya mana da iyawarka. In kana so ka san wurin, ka zo mu je. Ina dai ƙara gama, kakka tafi kai kaɗai fa. Eh, ba za ka gane wurin ba insha Allah. Eh, fadarabna ala adhanihim. Allah ya ce sai muka sanya a cikin kunnuwansu fil kahfi, a cikin wannan kogon muka sanya bacci a cikin kunnuwansu sinina adadan, tsawon shekaru alaji. Kaga wannan ke gaya maka wai cewa bacci ba ta ido ba ne, wai bacci ta kunne ne, in ji Allah. Ba wai ba kuma fa, ba wai ba, bacci ta kunne ne yake shiga. Ai akwai masu baccin zomo, ai yana bacci amma idanun kuru-kuru a buɗe, amma bacci yake. Wani kuma ya yi fakari ya limshe ido, amma kunnuwan suna ji. Ɗan motsi kaɗan yaka ja riƙe ma ƙafa. Allah ya motsi kaɗan ya riƙe ma ƙafa rijib. Summa ba'athnahum, Allah ce sa'an nan muka tashe su, mun tashe su ne li na'lama, don mu gane, mu tabbatar, ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, domin dole sai an samu saɓani.
Sai an samu rabuwan kai. To wace jama'a guda biyu ne za su fi tantance adadin zaman da suka yi, tsawon zamanin suka zauna a wannan wurin? Wane ne zai iya tantancewa? Allah ke ga maka cewa nahnu.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Na'am.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Na'am.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة.
Haka.
لولا يأتون عليهم بسلطان بين. فمن أظلم ممن افتري على الله
كذبا. Allah ta'ala ce nahanu, mu ɗinnan fa, naqussu alaika, mu ne muke labarta maka, naba'ahum, labarin su waɗannan matasa, bil haqqi, labari na gaskiya. Shakka babu a cikin wanga batu. In kana neman ƙarin haske ko ƙarin gishiri ko ƙarin abin nan, to ka je ka nemi drama da aka shirya ta Ashabul Kahfi. Ka gane ai, an yi drama ta Ashabul Kahfi, an yi ta Hausa, an yi ta Larabci, an yi ta Turanci, an yi ta kaza, an yi ta kaza. Duka je ka kalli waɗannan labaran, sai ka samu zuƙi ta malla a ciki. Amma wannan labarin da Allah ke baka labari ne wanda yake na gaskiya. Innahum fityatun, lalle su ɗin wasu jama'a ne waɗanda amanu bi rabbihim, suka yi imani da ubangijinsu. Kaji fitiya jam'u ne na fatan. In ka ce fatan, matashi. Ka gane ai, wai qala Musa li fatahu. In ka ce fatan, matashi. Jam'insa, ana jam'insa ta siga guda biyu, ko ka ce fitiyatun ko ka ce fitiyanun. Fitiyatun, fitiyan. Ka gane ai, fitiyanu. Wa qala li fitiyatihi ij'alu, wa qala li fitiyanihi ij'alu. Duka jam'u ne na fatan. Kamar ikhwatun ne. Akhun dan uwa, ikhwatun ikhwanun, ikhwatun yan uwa, ikhwan shi ma me? Yan uwa. Innahum fityatun, wasu matasa ne alaji, matasa, amanu bi rabbihim, waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, Allah ce sai muka ƙara masu shiriya. Sun yi imani da ubangijinsu, ba su yi imani da turawan yamma ba cewa su za su masu arziki, ba su sallama ma cewa turawa ne za su ba su abin yi ba, ba su yi kwance suna zaman jiran jari daga ɓangaren Yahudawa ba. A su sun yi imani da ubangijinsu cewa Allah dai shi ne Allah. Ta dalilin haka wa zidnahum hudan, sai muka ƙara musu shiriya. Dama wa yazidullahu alladhina hatadaw huda, walladhina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Haka Allah lamarin yake, in dai kayi to za a ƙara maka. Wa rabatna ala qulubihim, Allah ce kuma muka daure zukatansu. In kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Ka gane ai. To Allah mu ma kai daure akan zukatanmu. Allah ka daure zukatanmu. Allah ka ƙara daure zukatanmu. Barazanar da muke gani, Allah kar ka bari mu firgita. Allah kar ka bari mu razana. Allah kar ka bari mu tsorata. Ya Ubangiji ta'ala, ka ƙara tabbatar da mu. Wa rabatna ala qulubihim, muka yi ɗauri akan zukatan, muka dakar da su. Id qamu, lokacin da suka yi tsaye, faqalu, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ardi. Kamar an kiraye su gaban masu mulki, kamar an kiraye su wajen waɗanda suke ganin isassu, suka ce ah, mun ji kamar an ce ba ku tare da mu, wa kuke bautata mawa ne? Faqalu, suka ce rabbuna, ubangijinmu, Rabbus samawati wal ardi shine ubangijin sammai da ƙasai. Ah, ubangijin sammai da ƙasai. To me zai hana ku zo mu bautata mana mu? Suka ce a'a, lan nad'u min dunihi ilaha. Har duniya ta nade ba za mu taɓa bautata ma wani ba a waje a matsayin abin bauta. Mu kira wani koma da bayan Allah a matsayin abin bauta ba za mu yi ba. Suka ce laqad qulna idan shatata. Lalle mun faɗi ƙarya. Suratul jin me ta faɗa maka? Yaquluna ala Allahi wa innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Kaji kalmar shatat ƙarya kenan. Laqad qulna idan shatata. Kai mun girba uwa uwa ƙarya ko uba uba ƙarya. Ko da ke ƙarya mace ce ko? Sai dai uwa uwa ƙarya. Ka gane ai. Wata kantame mai ƙarya muka shirya ma Allah idan muka ce Allah na da wani wanda za a haɗa shi da shi. Amma abin mamaki, haula'i qaumuna, ga sunan waɗannan mutanenmu ne, ittakhadhu min dunihi aliha. Ba wai ilahan mu da ba za mu yi ba, su sun riki alihatan min duni, sun riki ababan bauta kuma da bayan Allah. To amma laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyinin, don me su waɗancan da suke bautata ma wani Allah ba Allah ba, don me ba za su zo da hujja wacce take bayyananniya, wacce take tabbatar da cewa eh waɗannan da suke bautata ma sun cancanci a bautata musu ba? Ya ba hujja. In ko babu hujja akan abu, mu ba za mu yi abin da ba hujja ba. Suka ce faman azlam, babu wanda ya fi kowa girman zalunci, mimman iftara ala Allah kadhiba, fiye da wannan wanda ya kirkiri ƙarya jingina ma Allah. Ka ɗauko wani ka aje shi matsayin Allah, kai dai maƙaryaci ne, ƙatoton maƙaryaci ma. Allah ya mana tsari da ƙarya. Allah ka hana mu fanɗare maka, Allah ka ƙara saita mu akan tafarkin daidai. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zama a cikin shago na haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna a cikin nasu, Allah ƙara musu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.